Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana mana irin halin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ciki, da kuma yadda Ali Suwaga ya bayyana akan cewa duk wasu labarai da kuma duk wasu bidiyoyi da ake yaɗa a kafafen sada zumunta akan abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, Ali Suwaga ya tabbatar mana cewa duk ƙarya ne da ƙage a halin da ake ciki, kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon, sai dai ku ji inda irin yadda yake bayani akan cewa har yanzu dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin tana nan a hannun sojoji ne, sai kuma irin shirye-shirye da ƙasar ta Najeriya da ƙasar ta Faransa suke ci gaba da yi. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye akan irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki tsakaninta da ƙasar ta Burkina Faso, sakamakon tsare jiragenta, sakamakon tsare jirginta da kuma tsare sojojinta mutum 11 da gwamnatin Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore da ƙasar ta Burkina Faso suka yi, inda suka zargi jirgin na Najeriya ya keta sararin samaniyar su ba bisa ƙa'ida ba. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wallahi ni na rasa gane al'amarin Najeriya da kuma al'amarin Faransa, musamman akan Benin ɗin nan. Ashe yanzu duk bidiyoyin da kuke ta nuna mana, ashe duk ƙarya ne. Bidiyon ga sojojin Najeriya nan suna ganawa da shugaban ƙasar Benin, ga waye, ga waye, ga waye, ashe duk tsohon bidiyoyi ne. To yanzu sanarwar da sojojin suka ba da jiya, ko kuma ya jiya da daddare fa, sojojin da suka yi juyin mulki wanda suka ce sun rufe ko ina da ko ina, ba shiga ba fita, kuma sannan suka ce duk wasu 'yan kasuwa kar su fita daga ƙasar, sannan suka ce duk wasu ƙananan ma'aikata kama daga kan polisawa, migration, waye da waye ne, kowa ya tsayar da aiki. Suka sa dokar ta ɓaci ga baki ɗaya a ƙasar da kuma babban birnin. To su kuma su waye suke mulki? Mu yanzu tambayar da muke yi, dan Allah ina kuke kai mana sojojin Najeriya kuke tara mana? Mun san dai an ɗauki 5,000, ina aka kai su, na guri aka kai su? Ku ce nan gaba ne za ku shiga a yi ruwan wuta, in ma kwatan mulkin za ku yi, za ku kwaci mulki, amma dai yanzu mulki yana hannun sojoji, kuma bi iznillahi ba za ku yi nasara ba. Bi iznillahi Faransa da Najeriya ba su yi nasara akan Benin ba. Na rantse da girman Allah, har dawafi sai mun je mun yi. Wallahi yanda kuka tafi haka za ku dawo. Mulkin Benin na 'yan Benin ne, mulkin Benin na sojojin Benin ne, mulkin Benin na mazauna Benin ne. Babu wata ƙasa Faransa da za ta zo ta dinga cutar su, ta kirkira musu 'yan ta'adda. Wato dai saboda kun tabbatar da cewa target ɗin da kuke so ku yi wa Niger da Mali da Burkina Faso gabaki ɗaya Benin ne. Idan kuka sake Benin ta kubce muku, wallahi sai an waye gari Burkina Faso ba ɗan ta'adda ko ɗaya, sai an waye gari Mali ba ɗan ta'adda ko ɗaya, sai an waye gari Niger ba ɗan ta'adda ko ɗaya. Inda za a samu ɗan ta'adda shine Najeriya, nan za a zo a ƙara tattila su. Duk dai da haka an rage muku ƙarfi. Daman Benin, Najeriya, a nan ne kuke da mafakar 'yan ta'adda. Shine yanzu kun tabbatar da cewa idan fa kuka yi sake wannan juyin mulkin ya tabbata fa, to na rantse da girman Allah, nan da shekara 1, shekara 2, sai an waye gari za ka fito ka kwanta a ƙofar gidanka, za ka bi hanya ka kwanta a jejeji, ko ɓera ba za ka gani ba saboda zunzurutun tsaro. To shine ba kwa so ko? To bi izinin lashi alqulut tana nan muna ta dawafi. In Allah yadda shirin da kuke yi, da kuke zuwa kuke ta jirge sojoji, ku ce sojojin Faransa sun taimaka, sojojin Najeriya sun taimaka, an yi kaza, an inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan me kuke so ne? To Ubangiji Allah ya ruguza ku da ku da masu ɗaure muku gindi. Duk wanda yake ɗaurewa Faransa da Ingila gindi, Ubangiji da Amerika, Allah ya rusa shi. Duk shugabannin ƙasar da suka maida wa'annan mutanen allolinsu, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, Allah ya ruguza su da su da maboyinsu. Wannan shirin sojojin da kuke ta iba da na ECOWAS da na Najeriya da na Faransa da kuke ƙoƙarin shiga wannan Benin ɗin, Ubangiji Allah ya ɗaura sojojin Benin akan ku, Allah ya ruguza shirin ku, Allah ya ruguza shirin ku, ya tarwatsar da ku. Kuma sannan
Kamar da yadda kuka saurara kenan irin halin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ciki. Kun dai ji irin kalaman da Ali Suwaga ya bayyana. Sai dai masu sauraro, muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan bidiyo na Ali Suwaga da muka wallafa muku kafin dai mu antiya zuwa gaba. Tun dai a wancan ladin da ya gabata ne inda sojoji suka fito ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Patrick, inda suka bayyana kan cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda tun daga nan ne dai ƙasar da kuma yankin Afirka tare da wasu ƙasashen duniya, musamman irin su Faransa, suka shiga cikin wani irin hali sakamakon ganin an yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, wanda suka bayyana kan cewa sun kwato juyin mulkin tare kuma da kashe wasu daga cikin sojoji da kuma tsare wasu, inda suka bayyana kan cewa har yanzu dai ba samu nasarar kama wato Tigirba, Pascal Tigri ba, amma kuma sun samu wasu bayanai kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Benin din suka bayyana kan cewa sun samu wasu bayanai akan cewa Pascal Tigri yana nan a can yankin ƙasar ta Togo, kuma bisa za su bi duk wasu hanyoyi da ya dace su bi domin ganin sun kamo shi.
Sai kuma kusan ga wannan bayanai irin yadda Ali Suwaga ya fito yake kakaryatawa akan cewa duk wasu labarai da ake yaɗawa kan cewa mulki a Benin ya koma kafar demokaradiyya, abin ba haka yake ba. Yasa dai masu sauraro muke da buƙatar da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin masaniya da ku kuke da shi akan harin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ciki, domin kuma muna so mu ji daga gare ku, domin mun san kuna sauraron labarai da dama a yawancin kafofin sada zumunta, da kuma wataƙila kuna da 'yan uwa da suke mazauna cikin ƙasar ta Benin. Muna so dai da ku bayyana mana irin abubuwan da kuka ji da kuma abubuwan da kuka sani irin halin da ƙasar ta Benin ke ciki. Bari kuma mu gwarziya mu koma can irin ƙasar halin da ƙasar Najeriya ke ciki tun bayan da ta tsinci kanta inda ƙasar ta Burkina Faso take tsare da jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya mutum tara, mutum 11, wanda mutum biyu daga cikinsu matukan jirgin ne, inda kuma wato mutum tara daga cikinsu tabbatattun jami'ai ne, inda gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso take tsare da jirgi na C-130 na ƙasar mallakin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma an samu bambancin ra'ayi, bambancin rahotanni, inda gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwa akan cewa jirgin nata ya samu matsalar tangarɗar na'ura ne ya yi saukan gaggawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso, yayin da ita kuma gwamnatin Burkina Faso ta yi tar da Allah wadai akan cewa jirgin na ƙasar ta Najeriya ya shigo sararin samaniyar tata ne ba tare da ya nemi izini ba, wanda hakan ya sa gwamnati da kuma mahukuntan ƙasar ta Burkina Faso suka dai tilasta wa jirgin saukan dole a cikin ƙasar, tare kuma da tsare mutanen da suke cikin jirgin. Wanda ministan harkokin wajen ƙasar ta Najeriya Yusuf Tuggar ya dai bayyana kan cewa har yanzu dai ƙasar ta Burkina Faso ba ta saki sojojin Najeriya da kuma jirgin ƙasar ta Najeriya ba. Sai dai mutane da dama suna ci gaba da jefa aya tambaya kan cewa menene dalilin da zai sa jirgin ƙasar ta Najeriya kuma na sojoji har ya iya shiga yankin sararin samaniyar ƙasar ta Burkina Faso, wato yankin na AES, inda dai wasu ke zargin cewa tabbas kamar akwai lauje cikin naɗi, kamar suna so ne su yi amfani da damar da suka samu gurin shiga ƙasar ta Benin domin kuma su samu su kaddamar wa ƙasar ta Burkina Faso, kamar da yadda wasu fa suke bayyana irin nasu ra'ayoyin, yayin da kuma wasu ke ganin cewa eh, tabbas fa wannan jirgi wataƙila kamar yadda gwamnatin Najeriya ta bayyana an aike zai je ƙasar ta Portugal ne, shine aka samu matsalar tangarɗar na'ura kamar yadda ya sauka a nan. Maganganu dai suna ta yawo ne dai da kuma yawo matsazo, musamman ma a kafafen sada zumunta, akan tsare jirgin ƙasar ta Najeriya C-130 da ƙasar ta Burkina Faso ta yi, tare kuma da yin gargaɗi da ƙungiyar ta AES suka yi akan cewa duk wani jirgi da ya sake keta sararin samaniyar su ba bisa ka'ida ba, ba fa magana za a yi na a tilasta shi ya sauka ba, a'a, magana za a yi kawai sai dai a san yadda za a kakkaɓo shi. Sai dai kuma kazalika dai akan irin yunkurin da ƙasar ta Najeriya ke yi domin ganin ta tabbatar da dimokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan mawuyacin halin da suke ciki, inda 'yan Najeriya ke ganin cewa kamar kwata-kwata ma ba damu da irin abubuwan da yake addaban su ba, domin ta yaya za a ce cewa ana ci gaba da kashe mutane a cikin ƙasar ta Najeriya, amma kuma Najeriya ta dinga tada jijiyan wuya akan cewa dole dole sai ta tabbatar da zaman lafiya a wata ƙasa, a halin ita ga ƙasar nata na cikin wani mawuyacin hali, yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Kowa dai da irin abubuwan da yake tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai akan ƙasar ta Najeriya, akan irin halin mawuyacin hali da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Amma kuma an ga Najeriyan ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu suna yin duk mai yiwuwa domin ganin sun tabbatar da zaman lafiya a wata ƙasa, yayin da ake ci gaba da ƙara tura dakaru domin ƙara tabbatar da zaman lafiya da kuma sanya ido a cikin ƙasar ta Burkina, a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, kamar yadda gwamnatin Najeriya take bayyana wa manema labarai. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Zamfara, inda wani banda ake kyautar zaton 'yan ta'adda ne suka dasa shi ya tashi da matafiya akan titin Gusau zuwa akan titin Gurasu zuwa Gwashi da ke jihar ta Zamfara. Wani bam da ake kyautar zaton cewa 'yan tada kayan baya ne suka dasa shi ya tarwatse da mutane a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Lamarin dai ya auku ne akan titin Gurusu zuwa Gwashi da ke yankin karamar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara a ranar Laraba da ta gabata, 10 ga watan Disamban shekara ta 2025. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, wato Zagazola Makaman, da tabbatar da tashin wannan bam ɗin a shafinsa na X.
Ya tattaro cewa fashewar bam ɗin ta rutsa ne da fasinjoji da dama da ke cikin motar Toyota Eagle Eye, inda matafiyan suka ji raunuka, amma har yanzu babu wanda ya mutu. Rahoton ya ce bam ɗin ya tashi ne da misalin ƙarfe 8:32 na safiyar Laraba, lamarin da ya sa direban motar da fasinjoji suka firgice kuma ya haddasa tsoro da fargaba ga sauran matafiya akan wannan titi. Bayanai sun nuna cewa fasinjojin da ke cikin motar sun taso ne daga Garin Gwashi zuwa wani wuri lokacin da mummunan al'amarin ya rutsa da su. Sai dai dakarun sojojin rundunar Operation Fansan Yamma tare da ƙwararrun jami'an sashen bincike da kwance bamamai sun isa wurin cikin gaggawa. Jami'an tsaro sun kai ɗauki wurin da bam ɗin ya tashi domin binciken yankin don tabbatar da ba wani ƙarin bam sun da aka dasa da kuma tantance ɓarnar da fashewar ta yi. Makama ya ƙara da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin tantance adadin mutanen da lamarin ya shafa, yayin da sojoji ke gudanar da aikin ceto tare da binciken ragowar nakiya a wannan wuraren. Ana zargin cewa wani fitaccen jagoran 'yan bindiga ne mai suna Sadiku, wanda ke aiki tare da dabar Dogo Gide, shi ne jagoranci kai harin bam ɗin, kamar da gidan jaridar The Cable suka rawaito, Gido 24 TV suka samu rahoton. Hukumomi sun gargaɗi matafiya da su yi taka tsantsan tare da gujewa hanyoyi marasa cunkoso, yayin da jami'an tsaro ke ƙara zurfafa sintiri a wannan yankin. Ba samu jin ta bakin jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Zamfara ba, wato Yazid Abubakar, lokacin da aka tuntuɓe shi kan wannan al'amari. Sai dai har yanzu dai ƙasar ta Najeriya tana ci gaba ne da fama da matsaloli irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da gudanar da mummunan ta'asar su. Da dai gwamnatin Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta tabbatar da wadatacciyar zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci, inda ya jima yana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro.